Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a wannan shafi na YouTube. Har ila yau suna na Hawa Ado, CEO Licious Touch. A yau dai kawai dai na zo in ɗan baku 'yan labarai ne wanda ba za a rasa ba, da kuma ɗan bayani bayani akan yadda na yi wannan makeup ɗin. Ciki har da labarin abin da ya sa kwana 2 ban yi posting videos ba, da kuma 'yan dai gulmammaki dai da ba a rasawa. So da farko dai a yi afuwa. Na san ba haka na alkawarta ba cewa zan ringa posting videos akai-akai, but kun san yanayin rayuwa, yau da gobe sai Allah. Za ka ga kana naka ne, Allah na nashi. I've been having issues with recording because ina ta running programs da yawa ne. Ni da kaina ina training yara, ina yin waye, ina yin waye, so abubuwa sai suka taru suka cakuɗe mu. Amma insha Allahu komai ya kusa zuwa ƙarshe, so zan samu time inda zan ringa baku videos akai-akai. Abin da yasa ba zan yi wani bayani akan wannan process ɗin da nake yi ba yanzu, saboda already in kuna following ɗina sosai za ku gane skin prep routine ɗina kusan ɗaya ne, ba wai na canza ba ne yanda ko kaɗan. So yes, a lot of things have been happening. I've had ku dai kawai ai sha'ani, from studio, gyaran studio, to tafiye-tafiye da na yi wanda zan kawo muku vlogs insha Allah. Ban dai samu na editing vlogs ɗin ba ne, amma suna nan, insha Allah zan kawo muku vlogs masu daɗi, because I'm trying to see if I can show you a little of the north to some extent, wuraren dai da nake zuwa wadda ba za a rasa ba. Sannan sabon series ina da nake shooting, wanda nake so in ga kawo muku different entrepreneurs da ke Zaria da locations ɗinsu da abubuwan da suke yi da sauransu, wanda shi ma insha Allahu ina sa rai next month zan fara posting videos ɗin da na riga na fara shooting ɗinsu suma. So yeah, that is about that for now. Yanzu dai mu ci gaba da kallon bidiyon nan. In suna da wani labari daga baya na ƙara ba ku shi, amma dai a ƙara yi min afuwa game da rashin posting da nake yi akai-akai. Wannan foundation ɗin, I've heard a lot about it. Maybelline Fit Me ne. Na fi amfani da Stay Matte ɗinsu, amma wannan neighbor ta kawo mun, ta ce ma yana da kyau, kaza kaza kaza, shi yasa na so in gwada shi jiya ɗin nan, kuma alhamdulillah it turned out well. Shi Maybelline Fit Me. Ah, makeup artist da yawa suna magana akan foundation ɗin nan, kuma ba laifi, alhamdulillah. Yana da ɗan ya ba da ma'ana gaskiya, ya ba da ma'ana. Kun sani da blending, blend, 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 blend. Sai ka yi blending, ka yi blending tukuna, ba haka kwalliyar tamu ba ta zama wuri guda, sai ta yi ta yawo. Har ila yau dai muna kan blending da foundation ɗinmu ne da sauransu. Don Allah da Annabi kar a manta a yi subscribing. Wallahi har da cikin subscription ɗin ma yana ɗan kashe mana a ƙarfin gwiwa. A yi subscribing, muna da content da yawa da muke son yin posting, amma saboda subscription ɗin wallahi yana kashe, yana weakening mana gwiwa. So sai aga kaman kana sa ƙoƙari amma ba a appreciating haka, ba a nuna wannan. Da Allah a dage a yi subscribing, a yi sharing kuma links ɗinmu da 'yan uwa da abokan arziki, saboda su ma su ƙaru da one or two daga bidiyon nan da muke yi insha Allah. Don't mind them, akwai ƙannena ne a gida da 'ya'yansu, so in ban yi wannan abin yanzu ba, ban san ran da zan yi ba, don komin cikin dare, saboda an daɗe ba a haɗu ba, hira ake yi gidan nan, so sai a hankali.
Shout out to my little sister Maryam Ado Mimi for all the encouragement and everything. Like, tana cike ɗaya da cikin mutanen da suke bani ƙarfin gwiwan ci gaba da YouTube ɗin nan, saboda gaskiya aikin ba kaɗan ba ne. Aikin ba kaɗan ba ne, amma tana cikin mutanen da suke dage, "A ban ga kin yi YouTube ba kwana biyu, kwana biyu ban ga kin yi post ba. A ki da Allah, me a ciki ki yi?" So shout out to her. Shout out to my boyfriend. I love you so much. Shi ma yana cikin mutanen da suke ƙarfafa mun gwiwa wurin yin aikin nan. Ya haƙuri kai, rayuwa da yawa dai. Wai jama'a, ya kuke ganin Najeriya nan ne? Ni komai ina kamar ta tsaya mana ne cak. Allah Ubangiji da ya dafa mana, ya ƙara tsare mu. Har ila yau, wannan dai Ferrarucci concealer na ne, kowa ya sani. Yanzu abinda nake yi, ina bin shi ne da wani mineralized pressed powder na Milani. Yawwa, na Milani. Saboda ina son texture ɗin shi. Texture ɗin shi yana da kyau sosai. It's just like wani MAC mineralized powder ɗin nan. It's good. Wannan I used the shade medium waye kai, sai na duba. Jama'a, turanci da wahala. So nan ina duk setting duk inda nake da extra products concealer na. Kun dai san inda muke yin shi, duk inda muke da extra product sai muyi setting da finishing powder ɗinmu, mineralized powder ɗinmu, kafin mu je muyi setting ɗin shi da setting powder don baking. Yanzu ina setting da setting powder ne ma baking. By the way, Nana was my former assistant kafin, before she left my place. She was my former assistant, and thank you for volunteering to give me your face and all that. Sannan abin da ya sa ma ba mu cika ban creating content ba kwana biyu ne is because kun san mu 'yan Zaria students ne muke da su birjik haka nan. To yanzu ana ta tests da examinations, so ba lalai ba ne mu samu models da za mu iya aiki da su haka nan. Amma insha Allah, insha Allahu Rabbi, da sun gama exams, I'll be creating more. Biiznillah. Wannan pencil ɗin dai Davis, Davis ce 'yar amana, kowa ya san. Ya san yadda nake ƙaunar Davis. Davis 'yar amana, ga sauƙi ga aiki. Ga sauƙi. Oh, ji 'yar fuska na baiwar Allah. Allah sarki kyakkyawa ne. Ah. Kawai light brows nake ja, shi yasa kuka ga bana yin, kawai ina filling in inda nake ganin kaman ba gashi because I wanted something light for this look. Shi yasa. Meanwhile, abin da ya sa na bari sai na kai minti 10 saboda waɗanda suke kallon videos ɗina zuwa ƙarshe su ne za su Gane me nake cewa. Su ne za su iya cin wannan giveaway inda nake so in yi. So in kin riga kin kalla zuwa this point, akwai Instagram handle ina da zan yi posting na Licious Touch Beauty Parlor ina. Akwai giveaway na turaren wuta da nake son in yi. Zan yi giveaway na 250 ml jars na turaren wuta na, amma ba zan yi posting a page ɗin ba. Nan ne giveaway in zai tsaya, zai faru a cikin wannan bidiyon ne, zai faru a cikin wannan bidiyon ne zai kare. So sai wanda ya kalla ya kai ƙarshe tukunna, sannan zai gane me nake cewa. Now the criteria is this: in kin riga kin kalla zuwa this part, you can click on my Instagram handle, follow the Instagram handle, and then comment under any turaren wuta that you like on my page. I've posted most of them. I'll try and post the rest today. In kika gama kallo, sai ki commenting akan turaren wuta guda ɗaya da kike so. Ki commenting under it da wasu me za mu yi commenting da shi ne. No, just comment something nice about my YouTube page and then under the turaren wuta, and I'll come down here to see if, yeah, just comment something nice about this video under any turaren wuta. I think that that will do. I will be giving out at least 10 250 mLs of turaren wuta to 10 different people. So in baki gane ba kuma kina kallo still har kin kai nan, akwai link na Instagram da zan yi dropping a description box ɗina. Ki danna link ɗin nan, zai kai ki turaren wuta page in beauty parlor na. A kan page ɗin akwai wasu turarukan wuta da na yi posting, sababbin collections ɗina ne da na yi posting. Yanzu za ki je ƙasan kowane turaren wuta da kika ga ya kwanta miki a rai, kowane turaren wuta da kika ga ya kwanta miki a rai, za ki je ƙasan shi sai ki commenting akan wannan bidiyon da kike kallo na YouTube, sannan ki ba mutane ƙarfin gwiwan da za su yi following, za su yi subscribing YouTube channel ina. Daga nan ni zan zaɓa mutane guda 10 da zan ba su 250 ml na turaren wuta each. Amma fa in ba a Zaria kake ba ko Kaduna, kai ne za ka biya kuɗin motan da zai kawo maka turaren wutan har inda kake. In kuma zan iya samu maka free delivery, zan ƙoƙarta in gani ko zan iya samu. Amma abin da yasa ba zan yi posting a giveaway in nan ba a any of my social media is saboda ina son in ga su waye da su waye suke kallon videos ɗina har zuwa ƙarshe, insha Allah. Na gode sosai da kulawarku, na gode da ƙarfin gwiwan da kuke bani. Don Allah kar a manta a yi subscribing, a yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki, saboda ya bamu ƙarfin gwiwan da za mu iya creating content akai-akai muna posting, insha Allah. So kar ku manta, har ila yau suna na Hauwa Ado, CEO Licious Touch, and daga nan zan bar ku ku ƙarasa kallon bidiyo ina. Aha, sannan a ƙarshen bidiyon akwai turban tutorial. So tutorial biyu ne a cikin guda ɗaya. In kin kalla zuwa nan, kawai ki daure ki kalla zuwa ƙarshe so da za ki iya gani yadda na yi easy turban. Ina ga na ɗaura turban ɗin nan a minti 4, gaba ɗayan shi minti 4 ne, insha Allah. So na gode sosai. Kar a manta a yi subscribing, a yi liking, a kuma sharing da 'yan uwa da abokan arziki. Thank you very much. Sai mu haɗa a Shafi na na gaba insha Allah.